أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To, yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekaru 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan uku miladiya 2025. Mun ƙara haɗuwa a wannan masallaci na Millata Ibrahim domin ci gaba da wannan karatu da muka saba tun daga farkon Ramadan har zuwa wannan rana, wanda muna tattaunawa ko in ce muna kawo tafsiri a cikin Suratun Nisa. In Allah yadda, yau za mu tashi kan aya ta ina ne?
Ta 9.
To, aya ta 9. Wal yakhsha allazina ko? To haka yake. To insha Allah aya ta 9 za mu tashi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
To har yanzu muna nan kan batun maganar abin da ya shafi marayu da masu riƙon marayu ko kula da marayu, da kuma yadda rabon gado zai gudana bayan rasuwar wanda ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa. To don haka a nan sai Allah yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu alaihim, waɗanda da a ce sun mutu sun bar zuriya ƙanana bayan su, za su riƙa jiye musu tsoron a cuce su. To lallai falyattaqullah, Allah ya ce to su ji tsoron Allah. Mutanen da suke da yara ƙanana, idan mutuwa ta zo, saboda haka za su dinga tunanin za su tafi, wannan yara kar a kware su, kar a yi kaza, ko kuma ya zama na cewar waɗanda za su kula da 'ya'yan za zo suna zaune sai su dinga cewa shi mamacin uban yaron kenan, to ai gara ka yi wasiya ma, ai a ɗebi kaza a bayar wuri kaza, a ɗebi kaza a ba da kaza. To wannan malaman tafsiri suka ce to jan kunne, kada mutum ya kuskura ya wasici da dukiyarsa fiye da kashi ɗaya, kar ta wuce wannan kashi ɗaya, kar a ƙwari wannan yaron, wanda kuma da aka danka shi ma kar ya ƙwari wannan yaron. Don haka falyattaqullah, ji tsoron Allah, mutum ya tsoraci Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da wannan abu, wal yaqulu qawlan sadida. To haka shi ma mai rabon ko wanda zai riƙe dukiyar, to a gaya masa magana wadda take daidaitacciya, ma'ana magana ta gaskiya. To abin nufi a nan alkhashiya alkhawf fi mawdi al-amni, wato jin tsoro a bigiran amana. Idan an baka amana, ka kiyaye amana, ka bi amana a hankali. Kada a baka amanar mutane saboda haka kwari mutane. Don haka a nan malamai suka ce a kan shi mutumin da ya zama na cewar yana jin tsoro ala tafalihi, a bisa 'ya'yansa da zai bari ba da mautihi, bayan mutuwarsa, an yuhsinu ila tafali ghairihi, to yayi ƙoƙarin ya dinga kyautata wa 'ya'yan waninsa. Kamar yadda jiya nake gaya mana, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kaka. Kai kana son bayan ka ta yi kyau, in ka mutu a kula 'ya'yanka a mutunta musu. Alhali kai kuma yanzu Kana gallaza 'ya'yan wasu, kana ƙware 'ya'yan wasu, ko kuma an baka ajiyar na wasu, kai baka tsaya ka kula da ajiyar na wasu ba, to kuma me ya kawo yanzu ya zamanto cewar kake da tsoro ko ke da damuwa? Wanda duk ya kiyaye Allah, to Allah zai kiyaye shi. Ma'ana ihfazullah yahfazuka. Allah ya sa ma doka, to ka bi doka, to Allah ba zai bari ka kwari ba da izinin Allah. Duk hanyar da ka biyo kana jin tsoro, to Allah sai ya isar. To da ka sai ga ka samu uwa, ka samu ka samu lafiya, baka da matsala. Da kuma idan sha'ani ne na yara da za ka musu da wasu, Allah ya faɗa a lokacin da masu tsoron kar su tara yaya, ya za a ci da yayan nan? Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. A wani wurin ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Saboda haka da ku da su, Allah ya ce duk mu muke azurta ku. Da haka arzikin a hannun mu yake, ba a hannun wani yake ba. To me na ku na tashin hankali ko kuma me kuke tsoro? Da haka arzikin a hannun mu yake. To in ma babu kai, da haka Allah zai ci gaba da kula da wannan yara. Amma inda za ka yi wa kanka illa, saboda haka kai ma ka kwari na wasu. In ka kwari na wasu, to saboda haka kar ka yi mamaki wannan abin da kake jin tsoro, to saboda haka ya faru ga waɗannan 'ya'ya naka kai ma ƙanana da za ka mutu ka bar su. To da haka dai a tare a ji tsoron Allah, a yi gaskiya, wannan shine kawai mafita. Na'am.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To a nan sai Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, waɗannan da suke cin dukiyoyin maraya, an ba su su riƙe su, kuma sai suka yi alkafara akan wannan dukiya, to su sani wannan abin da suke ce zulman ta hanyar zalunci, domin a baya kar ku manta Allah ya ba da dama, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ai wanda yake matalauci ne aka danka masa kuɗin, to Allah ya ce ya ci, amma ta hanya ta shari'a, a dinga yin kasuwanci da su, ‘yan ribar da ya samu, saboda haka shi ma ya amfana da ita. Amma ya sa ta a gaba ya yi hamburin hayam, ya cinye ya cinye, wannan ya yi zalunci. To duk wanda yake cin dukiyar ta hanyar zalunci, Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara, waɗannan ba komai suke ci a cikin cikkunansu ba sai dai wuta, wuta balbalce kawai suke mu cikin su, a matsayin su suna ganin sun ci nama, sun ci tsire, sun ci balangu, sun ci koma mai suka ci, to suna murna, suna farin ciki ba, ai uban wani ya mutu an bar mana gado, saboda haka shikenan shi kuma ya murna yake an tafi an bar gadon. A'a, wannan kar ma ka yi murna da wannan zaluncin da ka aikata. Ka yi zalunci, to ka sani tun a nan Allah ya dama sai da ya faɗa ma wuta balbal, kuma mutum ba zai zauna lafiya ba, wata ya dinga shiga masifa da musibu kala kala mala, wanda sai ya rasa ta ina suke zuwa. To ba wani abu ba ne, ka tuno kai ma dukiyar maraya ce da ka daka mata wawa, ka ci ko ka ɗauki abin da ba a baka ba. Akwai su irin wannan, na faɗa mana a cikin magadan ma akwai azzalumai wanda zai sauri ya ɗauke mota, ya ɗauke waya, ya ɗauke wata riga, ya ɗauke wani abu mai amfani, saboda haka duk su tattare su kwakwashe. To wannan ba a yin haka, bai kamata ba. Ku tsoraci Allah, ku kiyaye Allah, da haka mutane su zauna lafiya. To wannan ya kuluna fi butunihim nara, Allah ya ce ba komai suke ce ba sai dai a cikin cikunan su, wasu yaslauna sa'ira, kuma da sannu za su shiga cikin wutar sa'ir. To wal maradu min zulmi, abin da ake nufi a nan in malan da zalunci, annahum, wanda cewa su akaluha bi ghairi haqqin, wanda suka ci ba tare da haƙƙi ba, abaha lahum, wanda aka halatta musu zalika wannan, ka ajrata amalin wa nahwihi, kamar ladan aikin da suka yi, shine kamar na faɗa mana kasuwancin da suka yi sun kai sun kawo, kila fatauci ake da kuɗin wannan maraya, za su tafi wani gari a je a dawo. To kun ga ba za a ce kawai a maho zai yi ba, kawai sadaka yake yi, a'a, tun da yi wahala to shi ma sai a biya shi wahalarsa, a duba haƙƙinsa, saboda haka cire masa haƙƙinsa. To in dai ba in ta wannan hanyar ya ci, to bai zalunci ba. Amma idan haka kurin babu gaira babu dalili, daga ungo lura da su, daga ka aji, Sai dinga dantsa ana soya masa wainar kwai, yana zuwa wajen mai shayi ya zauna ya dirshan, ya ce a fasa masa ɗan kwai guda biyar, a ɗebi balangu ko tsire, inda kun san dama ɗabi'ar wurin mai shayi ba a rasa mai balangu gefe ɗaya. To sai ka je yana ce a yanko a watsa mar a kaɗa, ce a zuba masa madara rabin gwangwani ma, ashe duk kuɗin marayu. To kaga wannan yana ci shi yana jin daɗi, to wuta balbala yake ci a cikin cikinsa. Wannan shine zaluncin da Allah yake magana. To kuma lalle ya ɗauko kansa wannan bala'i. Shine ma'ana ya akuluna fi butunihim nara, annahu ya'kuluna an-nara yawm al-qiyamah, suna cin wuta ne ranar alkiyama. To don haka abin nan dai da nake ta gaya mana, mu kiyaye, mu kiyaye, domin wannan ayar abin take nuna mana haramcin cin dukiyar maraya da zalunci, da kuma ka gane cewa akwai narko mai tsanani a cikinsa ga dukkan wanda ya kuskure ya je ya ci. In mutum ya ci, to lallai ya sani za su gauraya dawa da Allah. Allah kiyaye. Na mu je gaba.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To a nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai fito da yadda rabon gadon nan zai zama, tare da cewa dama a baya can Allah ya gaya mana lizzakari mithlu hazzul unsayayn, wato in dai namiji ne to rabon mata biyu za a ɗauka a bashi, sai tana da kashi ɗaya, shi zai tashi kashi biyu. To a nan sai Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum, lalle Allah ya nemi muku wasici lizzakari kwatankwacin ɗa namiji to yana da rabon ‘ya'ya mata ɗin nan guda biyu. Fa in kunna nisa'an, idan sun kasance mata ne, ƙanana ne ko manya matan nan, fawqathnataini, sama da guda biyu, wato abin nufi daga biyu zuwa abin da ya sama waɗannan yara, falahunna thulutha ma tarak, to a nan suna da kashi biyu cikin kashi uku. Wanda ya mutu ya bar 'ya'ya mata ba namiji, namiji shi yake haɗiye dukiya. Amma idan ya zama na cewar 'ya'ya mata ne su biyu ne ko kusan haura guda biyu, to za a ba su kashi uku, afuwan, kashi biyu daga cikin kashi uku. Idan ko ƙwaya ɗaya ya mutu ya bari macen, to bayananta yana nan tafa gaba insha Allah. To amma a nan idan ya zama na ƙwaya biyun ne ko sama da biyu, to suna sai a kasa wato wannan kashi uku, sai a ba su kashi biyu daga ciki. Falahunna thulutha ma tarak, suna da kashi biyu cikin uku na abin da aka bari. Wa in kanat wahidatan, idan ko yan nan ƙwaya ɗaya ce Allah ya karɓi ran mahaifinta ya batta, falahan nisf, sai a raba dukiyar uban nan gida biyu, sai a bata rabi, rabi za a bata. An gane ko? To kun ga akwai bambanci kenan da wancan da aka bar daga biyu zuwa abin da ya saba. Da wannan ƙwaya ɗaya ce mahaifin ya mutu ya batta, to ita sai a raba biyu a bata rabi. Waɗancan kuma za a kasa gida uku a ba su kashi biyu.
Haka Allah ya tsara. Wannan rabon na Allah ne, ba na mutum ba ne. Da haka karka ji wani abu wai ka zauna kana tunanin, a'a, to wai yaya haka? Ai kamar rabon kai kana kallon me kake kallon? Kai ka tsara molin da aka yi maka, an yi ka dogo ko gajere, ko ba dogo ba gajere ba, ko kana da kiba ko babu kiba, ba haka Allah ya ga dama yi ka ba. Waye tuhuma? Ko kana da tuhuma ne me yasa Allah ya yi ka haka? Ai baka da wata hujja ko wani dalilin da zaka yi wannan magana. Dan haka haka Allah ya ga dama ya tsara, kuma dole mutum ya amsa da biyayya kan abin da Allah ya tsara. Wali abawaihi, da kuma da mahaifansa, da kulli wahidin, kowane ɗaya daga cikin su, minhum sudus, yana da ɗaya bisa wannan bisa shida, mimma taraka, na daga abin da wannan mamaci ya mutu ya bari. Sharaɗi, in kana lahu waladun, idan ya zamanto yana da ɗa. In dai yana da ɗa kuma gashi ya bar iyayensa, to don haka za a ba da kashi 1 bisa shida na waɗannan da ya zama na cewar sun tafi sun ba su. An gane? 1 over 6 shi za a ba kowanne, za a ba uwar, za kuma za a ba uban 1 over 6. Wannan ga wanda da ya mutu, ya mutu amma yana da ɗa, ya bar ɗa a tare da shi, to shi yake da wannan 1 over 6. Amma fa in lam yakul lahu waladun, amma idan ya kasance wannan da ya rasu bayi da ɗa, wa warithahu abawahu, don haka sai waɗannan iyaye nasa su gaje shi, wali ummihi thuluth, don haka ita mahaifiyar tunda babu ɗa, to sai a raba shi gida uku, a bata kashi ɗaya. 1 bisa uku za a ba ita uwar. Kun ga a can saboda akwai ɗa sai aka yi musu daidai da daidai, 1 bisa shida, 1 bisa shida. Amma a nan saboda a ɗauki wannan kashi ɗaya, to da haka sai a bawa uwar kashi biyu. Za a bawa kenan? Eh? Eh? Ya riga ya mutu, ya bar uwa da uba, kuma bai bar ɗa ba. Sai aka ce a kasa gida uku, a ba uwar kashi ɗaya. Sai ce to kuma biyan wa za a ba? Baban za a ba a ko? Ko shi ya tashi zero? A to ai wannan saboda haka shi za a ɗauka sai a bashi wannan kashi biyu. An fahimta? Yawwa, wannan ya zama na uban kenan. To fa in kana lahu ikhwatun, idan ya zama na cewar yana da dan uwa, fali ummihi sudus, to abin da za a yi to shine sai a ba uwar 1 over 6. A kasa dukiyar nan kashe shida, sai a bata kashi ɗaya. Amma fa duk wannan lissafin Allah ya ce min ba'di wasiyatin, bayan wasiyar da mamacin nan ya mutu. Idan ya ce cikin dukiyar a ware kaza na ɗaya bisa ukun dukiyarsa, wannan wasiya ce ya bar ku gina masa masallaci, ko ku gina masa bohol, ko ku je ku samu wani wuri ku ta shuka masa mangwaro ko goba ko abin da ya kama da wannan a matsayin sadaqatu jariya. Ya ce wasiyarsa ce wannan. Ko wani gida ya saya, ko wani fili, wani kango misali, ya ce a ba makanikai su dinga yin haya, ana karɓar kuɗin da ana hidimar alheri, makarantu ne ko abin nan, ya'ya ana ɗaukar nauyin karatunsu. Duk irin wannan kana da dama a dukiyarka kafin ka mutu, to sai ka ce ina bar muku wasiyya, duk sanda Allah ya karɓi rayuwata, to da haka ga umarni na da Allah, kaza a cikin dukiyata ina son ku yi min kaza. Ko kuma dama tuntuni yana da wani gida da ya ware, gidan nan idan aka zo aka yi lissafi to bai fi kashi ɗaya cikin kashi ukun dukiyarsa ba, to wannan wasiya ta yi. Sai ya ce a bar masa wannan gidan, wannan gidan ba naku ba ne, ba gadon ku ba ne, wasiya ce. Kar wani yaro ya kuskure ya ta da wannan wasiya. Duk wanda ya zo ta da wannan wasiya ya aikata Allah ya halatta masa yin wannan daidai. Duba ga adalci irin na Allah tabaraka wa ta'ala. Dama adalin ne Allah, baya zalunci, bai san zalunci ba. Kun ga su yaran bai yadda a mutu a ba su cikin talauci ba, kuma ya nuna iya abin da za a iya yin wasicin nan da shi Ko da za a yi, to 'ya'yan su za a fifita a kan ɗa. 'Ya'yan za a fifita kai a kan shi nasa. Yanzu shi ya ɗauki kashi ɗaya, idan ya ɗauki kashi ɗaya, saboda haka matsa mana. Shi ya ɗauki kashi ɗaya cikin wannan kaso guda uku, ya yi wasici da shi, amma waɗannan kaso guda biyu na 'ya'yansa ne, na magada ne, da haka sai a bar wa waɗannan magadan, to su kuma sai su yi abin da za su yi. An fahimta ko? Yawwa. Shayin rabon gado wannan ilimi ne musamman mai zaman kansa wanda ba kowa yake samunsa ba, amma Allah ya yi shi warwara ta yadda duk za a iya fahimta. A ni ba za an sama tambaya yanzu ba. In kana son rabon gado ka tafi wajen su Rabiu, ma Rabiu ko su raba ma gado, ko ka tafi kotu sai raba ma gado. To wannan dai kashi uku idan aka yi, iya ɗaya kake da dama ka furta a yi abin da za a yi a kansa, amma kashi biyu cikin uku to wannan baka da hurumin kai kutse a ciki. To idan mamacin dan Allah ya kula ya ko kar ku kuskura ku rusa masa wannan wasiya. Shi yasa Allah ya ce duk ma abin da za ku yi, abu na farko tukunna min ba'di wasiyati, bayan wasiya tukunna. Ya bar kayansa ba ku ka nemo masa ba, ya sha wahalarsa ba ku ka sha masa wahala ba, yanzu kuma ya ajiye ya ce ga shi wannan nawa ne, a ajiye a yi hidima, sai kuma ku zo ku ce ku ba ku yadda ba, da aka haɗe muku kayanku. Kwanaki can kun ga an yi rigima da wasu, ina jin sa ana ta rigima akan wata makabarta. Su uban ya bar wasiya, saboda haka su sun ce wannan wasiya san ba san da ita ba. To gaskiya ne, kuma idan ba a san da ita ba ya kamata ka ɗaure abinka, ka kafa shaida, ka yi rubutu, ka yi rubutu ka ajiye. Kullum wasiyarka na ƙarƙashin fulanka ko tana nan a cikin wayarka. Kana mutuwa aka ɗauko da an buɗe sai ga dama ka yi rubutu, kaza kayanka ne, kar a taɓa maka. To haka akwai masallaci can shi ma da aka yi ta rigima, kai ina ji akwai waɗanda har yanzu suna
Duk irin wannan bai amfani ku da za ku yi wa wanda mamacin nan na da idan ma bai wani abun ba, Allah ya wani ko za ku iya samun
arziki daga cikin ku samun bohol ku yi masa, ku ci Allah ya kai masa ba. To shi yasa da dama duk masu irin waɗannan abubuwa, wallahi wanda zai zo ya dage akan maganar yana jan ido akan ya rusa wasiyyar da mahaifinsa ya bari, zai yi wahala ya cire kuɗin aljihunsa ya mahaifin nan wani abu. Kuma wannan abin tausayi ne wallahi, saboda wani yana gwada babu biyayya, ba cikakkiyar biyayyar ɗa ga mahaifinsa. Kai ana rige-rige mahaifin naka ya tafi ana tuno shi, ko kawai sai dai ka zo ka dinga rubuta shi a social media, ko an aka ɗan kwambi ka ɗauko hoton sai ka Allah da ya ji kan babanmu, shikenan abin da kake nema ya comment, sai ya zo sai ya ɗauko ɗan gwaigwai yana kwalla, sai ya manna shi a jikin uba, wai shi ma yana kuka, wai ya rabu da babansa. Aba malam, ba nan za ka yi babanka ba, ba social media za ka kai shi ba. Kawai ka ɗebo kuɗi ka je a yi masa wata babbar bohol malam, a inda suke kamfan ruwa da aka
A sanar da shi cewa wa ɗanka shi ne
addu'ar da kake wa mahaifinka, Allah ya musu gafara ya musu rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, iyayen za su dinga ganin wani ci gaba da samun ɗaukaka a kiyama. Uba zai tambaya, ya rabba anna li hada, daga ina nake samun wannan? Sai a ce daga wajen ɗanka ne. Kullum yayi sallah sai ya roƙan maka Allah. Ba Allah ya magana anishkur li wal walidayka ba, ce ka gode maka, gode ma iyayenka. Wasu malamai masu tafsiri suka ce duk sanda kai sallah, sallah biyar ɗin nan, to ka gode wa Allah. To daga nan kuma ka tabbata ka roƙa wa iyayenka, to shine ka gode wa iyayenka. Sun ce ma'anar abin da Allah yake nufi kenan. Amma nawa ne yanzu gashi na ana rige-rigen sallama da fitarsa daga masallaci, yana assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, fit Allah ya yi gaba malam. Shi wannan duk azkar astaghfirullah uku bai iya ba, Allahumma anta salam wa minka salam bai iya ba, ba ko kuma ba zai ba, da duk sauran abin da ya biyo baya, tasbihi 33 ko Qadir. Ƙwaya ɗaya Allah ba zai ba. Ayatul kursiyu, ku duba falalarta da irin alherin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wa bawa ya more ta. Wanda fa idan ka yi ta da kyakkyawan niyya da yaƙini, abin da zai hana maka shiga aljanna a wannan lokacin sai dai baka mutu ba. Ayatul kursiyu to duk ya kada rigarsa ya tafi. Ga ikhlasi, qul huwallahu ahad, wadda ta'dilu thuluthul qur'an. Matsayinta idan ka karanta ta tana ɗaukar ɗayan kashi ukun alqur'ani na ladan da zaka samu. Amma ba zai ba. Ga qul a'udhu bi rabbil falaq, ga qul a'udhu bi rabbin nas, wanda duk manzo Allah ya ba mu ita a matsayin mai kariya. Wane ne ma hasada kai maganin sa dan da ka karanta ta. Wani ma ka ɗauke shi ma idan ma maitacce, mu mun ce babu maita, to in ma maitacce to Allah ya maka magani da kulakuzai. Wani na ce yana maka sihiri, kayi maganin sa saboda mai kayi kulakuzai. Wannan fa kuɗin ka su huta da zuwa wajen boka kenan, imaninka ya huta da aje a raba ka da imaninka. To amma malam, wallahi malam, sai ka ga gashi nan kuma manya da yara, manya da yara. Shi yasa nake ce mana manya ku ji tsoron Allah. Waɗannan yaran da suke tasowa kuke renan su, idan suka ga ba ku damu da addini ba, to wallahi haka za su taso sai su ɗauka wannan ne addinin. Dama karatu yanzu wahala yake, sai wani da wani. Babba ba zai janyo ɗansa ba, zo mu tafi makaranta, zo mu je wajen tafsiri. Ka koyar da shi ya saba ta yadda idan ya girma to shi ma wannan abin ya huda shi. To kawai an yi sa'a kai yanzu kana iya zuwa, ta shi ko ba iya zuwa. Kuma an zo masallaci an yi sallah, ga abubuwa nan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa masallaci za ku tarar ana ta saka wannan abin nan ɗan azkar ba da salawatul mafruda. Abba sai ka ga cewar gashi an taimake ka, an sauƙaƙa maka, an kafe ka karanta ka duba ka gani. To amma tafiya sa zai kuma can ka tarar da shi yana musu, wai an ce wai an yi wai ba a yin addu'a bayan sallah. Ba haka aka ce ba, ba haka aka ce ba. A juyo aka ce liman ya dinga ba da umarni, ku karanta kaza, ku karanta kaza. To yanzu shi wancan ɗan da aka ce ɗin kar a yin baka yi ba, to shi kuma wanda aka ce a yin, me yasa kai kuma baka yi ba? Dan har kalla ba lokaci ko idan ya ji shi a rami zai gano akwai lokaci yanzu. Haka ne ko ba haka ba ne? Daga ran da ya ji shi a cikin duhu, wallahi
Walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kaji ba sai ma da ka bare wa kanka ba. Rabbi gifirli, Allah kai mun gafara. Wal walidayya, da kuma iyayena, warhamhuma, Allah kai musu rahama, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni na ɗan kankani. Kana yin wannan fa ka gama ba. Amma ba dan ba sai in ce a daga hannu wanda ya san kullun sai yayi, sai ga yan kaɗan ne. A'a, a'a, ba ce a daga ba, ba komai da yawa. A'a, ai na ce akwai masu yi, amma na ce sai gan ba sa abu kaɗan ne, ko ba haka ba? To yanzu wanda ba
Barin alheri mai yawa, ai biyayya aka ce kai ma iyayenka har bayan sun mutu ba sai kai musu biyayya wallahi. Kar ka ɗauka wayan ko rabu ko rabu kenan, sai a ce shi kenan ka kai su lahira, ka kai su kai kabari, an binne, an tsaya, an yi addu'a, shi kenan ka dawo gida. Ko kuma kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, an musu uku, an musu bakwai, an musu 40, ko an musu shekara, ka je da shekara ma daga nan zero. Ka kyauta? Wallahi wani har mafarki yake idan mai yin addu'an ne ran da bai ba, wallahi sai ya mafarki da iyayen suna neman sa. Wannan alherin ne. Idan ma abocin zuwa ziyartar makabartan ne a haka inda ya saba zuwa idan bai
ko ya ga wani abu na alamar cewa akwai ɗan damuwa, shi ba da ya farka ya sani.
Bai tura sako ba. Kamar ko a nan duniya ne a ce yanzu kana wani gari kana aiki ko kana fatauci ko kana kasuwanci, ka bar iyayen amma baka sallame su ba, ko kuma yanzu kwanakin da ka ɗiba za ka yi sai ya zama na ka zarce wannan kwanakin, ya kamata a ce iyayenka ka ɗan aika musu wani abu. To kawai sai ka fi kallo matarka da 'ya'yanka, iyayenka ba ka san wahalar da suka yi kuwa. Idan ba ka zo ana feɗe maka abin da iyaye suka yi, wallahi tallahi ba za ka iya biya ba, wallahi ba ka iya biya ba.
Gani? Amma mutum sai ringa rena ko ba dai nono ta bani na sha ba, nonon to kai ba ta nonon, tunda ai kallon nata da ta baka daban da kai wanda zaka siyo, ko in ma da siyowar zai yi, kuma kwantitin da ya shanye ai wani shegen, to astaghfirullah, eh aje wallahi shegen zuƙa ne da shi, wai ma'ana kenan. Wallahi mala in ya kama nonon uwar da kanta take faɗa ta ce dan Allah duba ya mai da su fata, ya canja mata halitta, ya mai da ita mummuna, da ai kulliya take da nonuwanta, amma fa shi ne fa musabbabin fa yanzu ya canja mata halitta. Amma tana kiran shi yana Allah ba za ka ji wanda baya neman albarka. In kana neman albarka yanzu yaushe za ka yi irin wannan? Kuma na taɓa ba mu labari wanda matarsa take da ciki, yake faɗa min fa matar ce fa take da ciki, sai ya zama na cewar tsakar dare malam, wajen ƙarfe 1 dare, wai sai ga matar tana cewa ita wallahi atile take so za ta ci. Atile, shi a lokacin shi bai ma san ma me atile ba, amma fa ta matsa fa wallahi ita sai ya nemo mata atile. Ya ce haka ya tashi ya fita tsakar daren nan, ya dinga, lokacin ba waya, ya dinga buga gidajen abokanansa yana tambaya, do Allah atile yake nema? Ka ce kai ku lafiya? So ka san mata ce da ciki, wallahi atile za ta ci. A haka da kyar ya daɗe, wallahi da kyar aka samu atilan nan. Da ya zo ya kawo mata gida, yana zuwa sai ta ci, to me za ta da ita? Eh ƙwarai kuwa, ai ɗabi'a ciki ce. Kai yaro da lokacin da kake cikin ciki wannan tsiyar ka yi, ka sa babanka fita tsakar dare ya tafi da ya je sha nan wahalar, amma yanzu wai shine ba za ka kula shi ba. Bayan da ubansa yake gaya mun, wallahi in bai tashi ko kallon sa baya ya zo fa ya gaishe shi, wallahi ba zai iya ba. Allah sauke. Kuma suna nan da yawa malam, sai mutum ya tafi ya ce maka shi yana Lagos, shi yana ina ne, shi yana majalisa, ai ka san ana ta mitin ne da sauransu. Ka waye gari ba fara nemo babanka da babanka. Garin Allah ya waye, kana Abuja, kana Ingila, kana America, kana Faransa, ka kira su, ka ji aka tashi, kun tashi lafiya, biyayya ce. Ya ake ciki, ba dai komai ko a kalau. Allah ya ma albarka, Allah ya taimaka, ko a da lafiya, ko Allah ya ba da sa'a. Wallahi ka more, ka more. Akwai rin da zaka nemi wannan babu, babu, saboda sun tafi lahira. So kake ka gansan, sai ka ji ga wani shi kuma ya yi biyayyar, ana ta yi masa addu'ar. A nan ne zai fara kuka, shi ya san ya yi hasara. Amma in ma'abocin yin ne kai, Allah kuma sai ya taimake ka, aka rabu lafiya, wallahi iya abin da suka yi maka ya wadace ka, ya ishe ka, ba za ka taɓe ba, ba za ka wulaƙanta a rayuwa ba. Ko sai ƴaƴanka sun yi albarka, saboda me? Sun tafi ba sa fushi da kai, sun tafi ba ɓacin rai, ko da su ba suka ce kai gaba ɗaya da kai da zuriyarka Allah zai muku albarka. To me ko kake nema? An gama maka malam, kawai sai dai mun tsine na rayuwa kuma wannan, eh, wannan kuma sunnar Allah ce. Ba dole sai ka gama rayuwarka cikin jin daɗi ba, ko ba za ka gama ta gaba ɗaya cikin wahala ba. Fa inna mal usri yusra. Inda wahala akwai lokacin da kuma za a samu sauƙi, sauƙin yana tafi, za a samu afuwa, za a samu rangwame. To wallahi ku daina wasa da sha'anin iyaye. To don haka wasiyyan nan in an batta aka ce ga abin da za a yi, to ku cire masa wasiyarsa, kuma ku yi taka tsantsan da wasiyarsa. Min ba'di wasiyyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiyar da ya wasiya da ita, aw dayn, ko kuma bashi, ya gaya muku ana bin sa bashi, wane yana bina, wane yana bina, ko kuka ɗauko takarda gani a rubuce, ko kuka ga wani ya zo a rubuce gashi wannan sa hannun mahaifinku ne, domin wallahi yanzu ku dinga ɗaure wasiyar ku ba su. Jiya nake ji a rediyo wani an kai shi kotu, ya zo kawai yana zagayawa duk inda aka yi mutuwa sai zo ya ce yana bin mai gidan bashi, shi kuma kaji musifar da ya ɗora kansa. Wallahi malam, jiya an kai shi kotun, dan jarida yana tambayar sa, to yanzu kai yanzu me zaka ci? Ke dan girman Allah ka ƙyale na haka. Wai shi a sannan abin da ya dame shi, ya ce to me zaka ce da masu hali irin wannan? Yace Allah shirye mu.
Mahaifiyar wanda ya rasu fa wai ya zo ya samu yake gaya mata akwai wani ciniki na harkar gawayi da suke, farko dai yana bansa 7,000 ko da nawa ne, daga nan kuma ya ce ya bashi wannan gawayin na 300,000 da wani abu. Dan Allah ka ji, ba dole hankalinsa ya tashi ba. Yanzu za su yi ƙoƙari za su bar ɗan uwansu a rami yana ɗaɗɗaure. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kan mutu ana bin ka bashi, sai yake ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah, ku je kuma sallah. Manzo Allah ba zai masa sallah ba saboda hatsarin bashi da yanda bashi yake. Mu ta roƙon Allah ku warware wallahi kafin mutum ya mutu, ka biya da hannunka, tunda yanzu abin ya zama tojan goguwa. Su yaran su ki biya, ko a zo a faɗa a ce a dai can ka same shi. Wannan da shirme ne, kuma musamman ga wanda bai tsaya ya ba da cikakkiyar tarbiyya. Wannan abin shi yake mana wahala yanzu. Na faɗa mana tarbiyya, wallahi sai idan ka yi ja, wallahi sai ka sha wahala. Kai kanka in ka zauna, yaron in ya kintsi ya zama abin da ya zama, kai ka san inda kuka keto, shi ma yaron ya san inda ya keto, kuma ya san da ka ƙyale shi da ba haka yake ba. In dai har ya taso cikin mutunci da sanin ya kamata, to wallahi kar ka ɗauka zuba ma ido yi azaba ya ci yi bari. Akwai wahala fa jama'a, akwai wuya, amma haka Allah yake so ka ɗanɗani wannan kuɗar. Kai ba haka aka yi ma, kai ma da kake ganin ka zama na Allah. Idan kai na kirkin ne, to iyayen azaba suka ci, wahala suka sha. Amma ba ka ba, kawai kangararru za ka ga an san wannan yana rashin mutuncin sa, wannan yana rashin albarka. In an samu na kirki kuma a ciki, sai ka ga wataƙila wani ne ya kula maka da shi. Kamar irin yanzu yadda ake yi, yayi mata huɗu, kowace gidanta daban, kowace da ɗaki ɗaya, da waccan 'ya'ya uku, waccan 'ya'ya bakwai, kawai shi burge waccan. A zo wajen sana'a ana hira, kare yana ce, a baka sani ba ne wallahi, mata na huɗu, ‘ya'ya na 25, amma fa duk bai san wahalar su ba, ko bai damu da su ba. Wannan zalunci ne, shi ma zalunci ne. Ka ƙwari wannan yaran, shi yasa su ma yaran sai girma ya zo musu ba su ji tausayin ka ba, saboda baka taimaka musu ba. To kun ga yanzu tunda kuma an fara cuwa-cuwar a zo a ce ana bin ka bashi, to ku san yanda mahaifinku yake rubutu, kallon rubutunsa, sainin ɗin mahaifinku. An gane? Yawwa, ku laƙanci wannan. Kai ma kuma kan ka mutu, danga nuna musu yanayin tsarin rubutunka, ko da bayan ka mutu wani zai zo ya ce to ina bin mahaifinku kuɗi, kuma takarda ce mun yi ta gata, ce ba mu mun san rubutun babanmu, mun san kuma sa hannun mahaifinmu. Kun ga shikenan. Yanzu ba dan ɗan uwan shi wannan ɗin da ya rasu ba ya ce kai, shi bai yarda da wannan maganar ba. Da bincike ya matsa, kun san an samu wuraren da ya jajje ya irin wannan abu. Ba fa wai a nan ya fara ba, a ya ɗan kwan biyu yana lalata, yana ta karɓe kuɗin matattu malam. Wannan ba imani ba, ina imani? To yanzu wannan ne zai je makabarta ba zai sata ba? Wannan ne zai shiga cikin masallaci ba zai sata a masallaci ba? A gani? Wannan ne wai kenan idan aka yi hatsarin mota ya ga gawa ba zai zare wayar aljihunsa ba da 'yan kuɗaɗensa. Caje mutane fa suke ba mala. Wannan fa ku tausaya musu wallahi, saboda ƙarshen mutum ba zai kyau ba. Allah sauwake. To duk wannan abubuwa na gado Allah ya ce za a yi su ne min ba'di wasiyyatin, bayan wasiya au dainin, ko kuma wannan bashin ku biya masa bashi. Aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da ƴaƴayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san wanne ne daga cikin su mafi kusaci da ku da amfani ba. Allah ya ce faridatan min Allah. Wannan maganar bayanin duk da aka yi, wannan fa abu ne wajibi daga Allah. Farilla tilas sai daga Allah. Sauri inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala kana aliman hakima, Allah masani ne ko mai hikima ne shi. Duk cikin abubuwan nan da muke ta ji, to akwai azanci, akwai magana. Na mu je gaba.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك، من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. فإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. وصية من الله. والله عليم حكيم.
To daga ƙarshen wancan bayanin da muka yi da Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a, wannan fa yana nufin cewa lalle lalle ku yi rabon nan ba fifiko, ba fifita wani akan wani, babu kwange. Ai ba ku sani ba a cikin su wane ne mafi ma amfani a duniya ko a lahira wanda zaka amfana cikin su. Me yasa zaka fifita wani? Shi yasa ko yaya Allah ya baka aka ce me ka daidaita tsakaninsu, kai adalci, kar ka ɗauka wannan ya fi wannan. Aka tashi yin kayan sallah sai ka ɗinka wannan daban wannan daban, hular wannan daban ta wannan daban, takalmin wannan daban na wannan daban. A'a, ba a ce wai kaloli kada su bambanta, amma dan wannan ka bashi shadda da gaskiya, wannan kuma ka samu masa shadda karatacciya, ba ka yi. An gane? Wannan za ka yi zai zo jikinka, wannan za ka kore shi. Wannan ba daidai ba ne. Da haka sai ka daidaita wannan tsakani. To haka wajen rabo nan, wajen rabon nan, to sai ku raba kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni ce a raba ɗin nan, to a yi shi a haka. To a nan sai Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajakum, kuna da rabon abin da matanku suka mutu suka bari, in lam yakul lahunna walad, idan ya zamana ba ku samu haihuwa tsakaninku da su ba. An fahimta ko? Walakum nisfu ma taraka azwajakum, idan kuna da mata ya ku maza, sai ya zamana matar sai ta mutu, alhali lam yakul lahunna walad, ba ta da ɗa, ba ta haihu ba, to rabin dukiyar da ta bari gaba ɗaya ta kaci. An gane wannan? Mu je gaba. To fa in kana lahunna walad, amma idan ya zama da ta mutu ta bar ɗa, falakum rubu mimma to sai a baka wani kashi ɗaya za a baka cikin huɗu. An fahimta? Min ba'di wasiyyatin, amma za a yi wannan ne shi ma fa bayan an yi wasiya. Ta bar wasiya, ta ce a kasa mata gida uku, a ɗauki ɗaya bisa biyu ga hidimar da za a yi, to daga nan kuma saura sai a baka. Ko ku a'a, ta bar ɗan, da ta bar ɗan kuma ga ka uban ɗan, da haka kuma ta bar wasiya kafin da kai da ɗan a raba muku gado, to sai a cire wannan. Audayin, Allah ya ce ko kuma bashi, inda bashi a biya, a biya mata bashi. Kar ku ce mace ce ai ba komai, ita mace ai tausayinta ake ji, to kai baka tausayinta, ka biya ta mana. Kawai ka ga kuɗi ma mutane suna son kuɗi, wallahi ma a san naira. Ko ka gani kuma haka yake, sai wannan ai ce ko ka ne kace ka biya son kuɗi, to ya daina wannan. Eh, shi wanda ya ce kana son kuɗi shi ma yana so. To ni na yadda ina so, ku fa kuna so? A ban ji sosai ba ai. A haba. A mun haɗu da aiki. Allah ya fidda mu ya ba mu daga halali. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe sai ya roƙi Allah.
Arziki, arziki sau uku. To kai ka zauna ka roƙi kuɗi malam, amma fa masu albarka wanda za su yi maka amfani, ba yaki halal yaki haram ba. Ya fita ya kwato wayar mutane, ya je ya sayar arha, kuma ya ce wai arziki ya samu. Wannan ba arziki ba ne ko? Yawwa. Wanda ya ɗebi wiwi ya je ya sayar, wannan ba arziki ka samu? Haramun ce wannan, an gane? Kuma kuɗin ba za su yi albarka ba. Kuma sai Allah ya tambaye ka yanda aka yi ka samo kuɗi da yanda aka yi ka kashe, duk wannan fa sai kai bayani. Dan ba wai samu yanzu ranar alkiyama na faɗa ba da shi ne nan nake cewa da Ibrahim mutum da shi da kuɗi a jikinsa, na ce san da shi za a tsaya a bincike shi, mu mun yi gaba muna aljanna. To ai shi ana lissafa ne, ana ba da kobo da sisi duk da ya tara. An buɗe gidan abinci, an buɗe event center, an buɗe wajen scanning mako baya sadaka baya zakka. Eh to ni ma dai bai taɓa kamun ba. Malam Ibrahim, Alhaji Ibrahim, ayi a dinga alheri. Ya alƙawari, eh, ya ce ni ya zai aiko da wani abu yau. Eh, Allah ya sa a cika alƙawari. Idan in ba a cika ba zan dawo yi bayani jama'a. In kun ji shiru kuma ya cika. Yana hannun gago? To shikenan. Ga malamin islamiyya nan ina hannunsa. Zai fi min adalci. Allah ya sa mu dace. To wannan wasiyar sai a cika ta, bashin nan a bayar. Wala hunnar rubu'u, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ma matan suna da 1/4 mimma taraktum, na cikin abin da ku mazan su kuka mutu kuka bari, in lam yakul lakum.
Miji ya mutu ya bar matarsa babu ɗa tsakani, ko a nan ko a wani wuri babu. Ita ma fa wancan bayanin da muka yi ba wai
Tsakanin kai da ita ake magana ba, a'a, idan ta taɓa aure a wani wurin tana da ɗa, to ba za ka ci rabin ba. An fahimta? Yawwa, domin ai tana da ɗa. Amma idan ya zama na bata da haihuwa ko a wani wuri ko da kai da ita, to shine wannan nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da wannan mata naku suka mutu suka bari. To a nan su kuma suna da 1/4 na abin da kuka mutu kuka bari idan babu haihuwa babu ɗa tsakaninku. Fa in kana lakum waladun, amma Allah ya ce idan akwai ɗa, falahunna thumunu mimma taraktum. Abin da suke da shi shine abin da zaka ji Bahaushe yana cewa tumunin takaba. An fahimta ko? Wai 1 over 8 kenan, tana da 1/8. Ko matan nan guda huɗu ne, to a cikin dukiyar nan 1 over 8 shi za a cire sai a ba su. Idan ɗaya ce 1 over 8, an ba ta tumuni kenan.
An fahimta? An ba ta tumunin ta kaba. Kuma so ki gama tambaya akan rabon gadon nan, gashi kowa na jin sa filla filla. To shi ne tumunin ai.
Shi ne tumuni, tumuni za ta ci, tumunin ta kaba za ta ci. Ba an sa ta kaba ko? To bari sai da ƙarshe za a ansa. Rike ta. Eh, an gane ko? Saboda haka tunda akwai haihuwa akwai ɗa, to sai a cire wannan 1/8. Wannan ma za a yi ne min ba'di wasiyyatin. Allah ya ce bayan wasiyya, an cire wasiyyar da aka ce a yi. Shi ma kun ga namiji ne, ke mace kar ki fito ki jan ido, ni na ruwana da wani wasiyya, tsakaninku ne, ai kai ya faɗa ni bai gaya min ba. Kuma ga shaida, ga aminansa duk sun zo sun tabbatar. Ko aka ce tun da wane ya zo ya magana, wane ba zai karya ba, saboda an san alaƙar su da shi. Yanzu zai ce da wasiyya a tsakani, to hajiya dan Allah ke haƙuri a cika wasiyar. Wannan abin duk da kuke gani dan an mutu an bar muku, ku tambayi waɗanda aka mutu aka bar wa arziki, ku ji labari. Arzikin ya ɗore.
Shi wanda ya mutu ya bari bai rasa kayansa, sai ku dan an zo an ce ga wani haƙƙi nasa ku cire a bayar, ku ce ba za a bayar ba saboda ku kuna ganin arziki ya zo muku. Ku ci gaba, kwana kaɗan za ku
Nemi kuɗin wallahi ku rasa su, saboda ba ku san wahalar nemowar ba. Ai in kana neman inda ake fitattaka kuɗi, ba wa wanda bai san wahalar nema ba. Ko a yanzu ka auna da kansila Da mai kasa kayan miya ko mai awo. Auna suka gani. Wa fi shan wahala cikin su biyan nan wajen samun kuɗi? Eh? Mai kayan miya da awo ya fi shi wahala. Shi yanzu yana inuwa ma sai kuɗin su zubo a inuwa. Shi ko mai kayan miya ba, wallahi sai ya tafi sari. Shi yanzu ya ce ya fita kamfen ko? Ayya, ko ka fita kamfen naka mai sauƙi ne akan na wannan mai awon. Kuma nawa yake samu, nawa kake samowa? Ba an taɓa yin wanda ya ci kansila ba yana abun nan, ba da shi yake karɓa ba lokacin. Wani lokacin sai ka gan shi babban riga ce ko ya ci, amma kan ka ce ne wannan sai gashi ya zama mata katon bai, ko ba haka ba? To kage to yanzu da kayan miya yake ta sai ba wannan abin ba zai samu ba. Ban ce ba mai bakan goro ma ya arziki, mai tallar dabino ma ya arziki. Ai na faɗa mana nan, na taɓa ba mu labari cikin karatu, wanda ya zo ya samu wasu suna karta a ƙofar shago, su shagon suka karɓa haya suke karta a ciki. Shi kuma ya zo ya roƙe su su taimake shi ya dinga dafa shayi a waje, suka amince. Suna ba da kuɗi ma kuwa, ya dinga ciniki malam, su suna buga karta, ya kashe, ya raya, ya yi kaza, cakace, duk yayi wannan suna ta yi. Shi yana nan yana ta shayi, malam yana karɓar kuɗi a hannunsu. Kawai sai aka zo aka sa gida a kasuwa, aka ce za a sai da gida. Wai yan karta ne suka samu mai shayi suna, wallahi mu kai muke tausayi. Ya ce ni ko eh, sai ce to ku tambaye su gidan da nawa ne. Wallahi malam sai aka yi ciniki, sai mai shayi ya biya gida. Wallahi sai suka ce to mai shayi yanzu ya zama ya ce akwai zuba ka tashi ai na daina samun kuɗi kuma a haƙura ko ka tara. To haka za ka ga sun shigo ga ɗan Nijar ya zo ya samu ɗan garin yana bakanike, yana lebura, yana zaman majalisa, ana musun bal da shi basa da Manchester. Shi kuma sai ya zo da yar buta, sai ce mai shayi zo mana, ka zuba masa shayi ya sha ya ci gaba da musu, ka karɓe masa kuɗi. Don haka ya tara kuɗin kuma ya koma garinsa ya je ya gina abin da zai gina, kai kada na kuna musu. An ce ka yi sana'a, ya ce haba shi ya za a yi sayar da shayi, shayi Allah ya kiyaye, kar ka sai da shayi, buzu zai zo ya sayar kuma ya karɓi kuɗin ka ya tafiyarsa. Allah ya sauke. Ana caje mu go, kuma haka za mu ci gaba da zama, a ci gaba da caje mu go. Arewa, arewa, arewa sai a baki kawai, amma arewa muna cikin matsala. Arewa an ragargaza mu, ba ilimi, ba noma, ba kasuwa, ba ba ba. Gashi na ta taru ta yi yawa, amma mu kuma ko a jikin kun san da gyara kenan ko? To sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Yawwa, to mu gaggauta don na ga lokaci ya fara hararar mu. Ina ne muka tsaya?
وإن كان رجل
Wa in kar
يورث كلالة.
Kalalatan, wanda kalala zai gaje shi. Ma'anar kalala shine wanda bai da magaji, ba uba ba ɗa, ba iyaye ba 'ya'ya, to nan ya zama kalala. Shine abin da mafi rinjayen malamai masu tafsiri suka tafi akai. Aw imra'atun, ko matar da walahu aqun, tana da dan uwa, aw ukhtun, ko yar uwa, fa li kulli wahidin minhum as-sudus, to kowanne ɗaya daga cikin za a bashi 1 bisa 6 ne. Fa in kanu akthara min dhalik, idan kuma sun fi haka yawa ne, to fa hum shuraka'u fi thuluth, sai su tare a 1 bisa 3, sai su yi tarayya. Can in ɗaya ɗaya ne kun ga ba su kai, ba su da yawa, to ɗaya bisa nawa? 1 bisa 6. Amma nan idan ya zama na cewar suna da yawa, to sai su yi gamayya a cikin wato kashi uku. Min ba'di wasiyyatin, duk wannan za a yi shi bayan wasiyya da yayi biha audayin, ko kuma ainihin bashi gaira mudar, ba tare da cutarwa ba. Wasiyatan, Allah ya ce wannan wasiyya ce min Allah, daga Allah ne ya wasiyya.
Kai yanzu ka zo a ce ana maka babanka ko babarka bashi ka kibiya, ka ce
kai da muke kallo, ko kuma wasiyya ka ce ba za a tabbatar da wannan wasiyar ba, da matsala. An gane ko? To wasiya ce daga Allah, wallahu alimun hakim. Lalle Allah masani ne kuma mai haƙuri ne shi.
Da lokaci ya riga ya cika cif da cif, kuma akwai ɗan ƙarin bayani musamman wajen ƙarshe ƙarshen nan. Mu yi haƙuri, Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Don Allah da sai mu ɗora daga yadda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai da shi ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Wanda na kuskure, Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.